Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Minal na tashi daga bacci ta ji ciwon kan nata ya sauka, sai dai tana jin ta kamar mara lafiya. Banɗaki ta shiga ta wanke fuskarta tare da bakinta, sannan ta dawo ta zauna a kan gadonta. Sun da kanta ta yi tana tunanin neman mafita akan wannan aikin nata da Yaya Ahmad yake son ya shiga tsakaninta da shi. Abanta ne ya faɗo mata a rai, wanda shi kaɗai ne take ganin za ta iya faɗa wa damuwarta a yanzu, duk da ba ta da tabbacin ko zai ba ta goyon baya. Wayanta ta ɗauka ta yi pressing ɗin nambar abbanta ta kira, wanda a daidai lokacin suna tare da daɗin Ahmad ɗin a falon Abba suna tattaunawa akan wani business da suke son farawa. Ringing ɗaya ta yi, Abba ya ɗaga kiran da Minal take masa. Gaisawa suka yi kafin Minal ta yi shiru. Tana tunanin yadda za ta yi wa Abba bayanin yadda suka yi da Ahmad akan maganar aiki. Jin shirin da Abba ya ji ne ya sa ya yi tunanin akwai abin da ke damun Minal, duba da yadda yanayin maganar ta ya ƙara yin sanyi. "Ya aka yi ne, princess ɗita? Na ji kin yi shiru." Ta ce, "Am Abba." Minal ta yi shiru ba tare ta ƙarasa maganar take son yi ba, saboda yadda ta ji kuka na son zuwar mata. "Minal, ya aka yi ne kuma?" Abba ya katse mata shirin. Bata san lokacin ta fashe da kuka ba tare da kiran sunan Abban. Duk da hankalin Abban ya tashi jin yadda Minal ke kuka, wanda yake da tabbacin ba ƙaramin abu ba ne yake damunta, amma haka ya daure bai nuna ba saboda daɗin Ahmad da ke zaune a gurin. Cikin lallashi Abba ya ce, "Why crying, Hafsat? Yanzu fa kin girma, ya kamata ki rage shagwabar nan haka, ki faɗa min menene yake faruwa da ke?" Cikin kuka Minal ta ce, "Abba, ya Ahmad ne ya ce wai ba zan koma aiki ba. Please Abba, ka yi masa magana, ka san cewa ina son aiki na." Shi kansa Abba da ya ji wannan bayanin da Minal ta yi masa bai ji daɗin hukuncin da Ahmad ya yanke ba na hana Minal zuwa wajen aikinta, saboda yadda ya san tana son aikinta sosai. Sai dai a yanzu ba shi da ikon da zai yi wa Ahmad magana saboda yana ganin shi da mutunci, sannan bai san dalilinsa na hana ta zuwa aikin ba. Kuma a yanzu dai ya fi Minal iko da ita, hakan ya sa ya ɓoye damuwarsa tare da yin dariya ya ce, "Minal, rigima, yanzu akan wannan magana ne kike kuka? Goge hawayenki ki saurare ni." Jin haka ya sa Minal ta yi saurin tsaye da kukanta ta ce, "To Abba." Abba ne ya ɗaura da cewa, "Abin da nake so da ke Minal, ki yi haƙuri, ki yi dukkan abin da ya ce, kin ji? Yanzu zaman aure kike yi, sai kin yi biyayya akan abin da mijinki ya baki umarni a kai ba tare da kin yi jayayya ba." Cikin marere cewa Minal ta ce, "Zan yi hakan Abba, amma za ka yi masa magana?" Dariya Abba ya ce, "Eh, zan masa magana, zan kira ki daga baya. Bye Abba, I love you," Minal ta faɗa cikin shagwaba. "Love you more, mama na," Abba ya faɗa shi ma. Katse kiran yayi tare da kallon Daɗi wanda yake faman sauraron hira Abban da Minal. Dariya Daɗi yayi ya ce, "Hala kai da shalelanka ce kuke waya, naga kana ta fara'a." Shi ma dariya Abba ya ce, "Ita ce mana yau rigimar ta motsa. In ce ko Ahmad ne ya taɓo ta, dan na san ya ɓata ta da rigima." Dadi ya faɗi hakan. Murmushi Abba ya ce, "Wai dan kawai yayanta Ahmad ya ce ba za ta koma wajen aikinta ba, shine ta kira ni take min kuka, wai na roƙe shi ya barta ta koma. In banda abin Minal, duk yadda kake son abu, idan mijinka ya nuna baya ra'ayin abin, ai kamata yayi ka yi haƙuri da shi. Zaman aure ai ba abin wasa bane. Gara ta zauna kawai ta kula da mijinta da kuma gidanta akan zuwanta wajen aikin." Jikin Daɗi ne yayi sanyi akan abin da Ahmad ɗin yayi. Domin ya san bayan da zai yi ne shi yasa ya goyi bayan Ahmad akan ganin farin cikin Minal ɗin, domin shi shaida ne akan yadda Abba ke yawan faɗa masa yadda Minal ke son karatun da ta yi da yadda yake jin daɗin yadda Minal ɗin ke bada gudunmawarta akan al'umma, amma rana ɗaya wani ya dakatar da ita daga irin ƙoƙarin da take yi. Sauƙin kan Abba da kawaicinsa ba ƙaramin burge shi yake yi ba, domin idan shi ne ba zai lamunci a tauye wa 'yarsa haƙƙinta ba don wani dalili mara tushe. Dole ne ya tsawatar wa Ahmad ko don alkunyar da abban Minal ɗin ya yi masa. "Ba wani nan Alhaji Sani, kana dai son kare ɗanka ne, amma gaskiya a fili yake. Ya za a yi a ce mutum yana aikinsa rana ɗaya a datse masa wannan aikin? Ai dole ne mutum ya ji ciwon abun. Ko ni ne wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare." Dariya Abba ya ce, "Ko ma dai menene, ai ya fi mu iko da ita dan matarsa ce. Duk boran da za ta yi za ta gaji ta bari ne. Sanda za su daidaita kansu ma babu wanda ya sani, tsakanin miji da mata fa sai Allah." Nan suka ci gaba da hirar kafin su ci gaba da tattaunawa akan business ɗinsu. Kana Daɗi ya yi wa Abba sallama ya tafi.
Dadi kuwa kasa jurewa ya yi, tun a hanya ya kira Ahmad ya sanar da shi yana neman sa idan ya dawo daga aiki. Tun a lokacin Ahmad yake tunanin dalilin kiran da Dadi ke masa, amma san bai kawo akan maganar aikin Minal bane. Ko da Ahmad ya dawo aiki bai je gidan Dadi ba, saboda ya bar shi akan sai da daddare zai je, saboda ya san lokacin ne lokacin samun Dadi a gida. Ganin har yamma ta yi Ahmad bai zo gidan ba, ya sa dadinsa ya ƙara kiransa ya ji dalilin da ya hana shi zuwa. Sanar da shi Ahmad ya yi yana nan zuwa dare. Jin haka ya sa Dadi ya katse kiran tare da jaddada masa akan lallai yana son ganin sa a yau ɗin. Abba kuwa bayan tafiyar Dadi ne ya kira Minal ya dinga yi mata nasiha tare da kwantar mata da hankali akan ta haƙura da aikin, matuƙar ba Ahmad ɗin bane ya ce mata ya amince. Sannan abban nata ya nuna mata cewa kar ta ƙara yi wa Ahmad ɗin magana akan aikin, matuƙar ba shine ya yi mata ba. Haka Abba ya ci gaba da nuna mata fa'idar yi wa miji biyayya da ladan da yake cikin shi kansa auren, haɗi da haƙuri da juriya a kan zaman aure. Sosai jikin Minal ya yi sanyi da irin nasihar da Abba ya yi mata, wanda har take jin za ta iya haƙura da aikin nata duk ko da yadda take matuƙar son aikin. A ƙarshe canja maganar ya yi da kawo mata labarai masu daɗi da sanya nishaɗi, kana suka yi sallama. Sai a lokacin Minal ta ji rabin damuwarta ya yaye, don kuwa ta san a lokaci ɗaya ba za ta iya rabuwa da abin da yake damunta ba, don Ahmad ya riga da ya dasa mata damuwa da tunani a ranta, wanda a yanzu ya fara zama abin ɗebe mata kewa. Daddare kuwa bayan salar isha'i Ahmad ya nufi gidansu, kai tsaye ɗakin daɗin nasu ya wuce don jin dalilin kiran da daɗin nasa ke masa, saboda zuciyarsa tana masa sake-sake akan daɗin nasu. Ko da ya isa ɓangaren daɗin nasa ya tarar da mami a falo. Sallama ya yi gami da gaishe su kafin ya nemi guri ya zauna. Ciki ciki daɗi ya amsa, san babu fara a fuskarsa. Mami ce ta amsa masa da sakin fuska tare da tambayar Minal. Ganin yanayin fuskar daɗi ba walwala yasa ya tsargu akan ko wani laifin ya yi wa daɗi. Cikin tamke fuska daɗi ya kira sunansa ya amsa cikin ladabi. Me dalilin ka na hana Minal zuwa gurin aikinta alhalin da aikinta ka aure ta? Dadi ya watso masa tambaya. Tambayar ta zo wa Ahmad a bazata domin bai kawo wannan shine dalilin kiran da daɗin ke masa ba. Sai a lokacin mami ta san dalilin kiran da daɗin ke masa, dan daɗin bai faɗa mata abin da Ahmad ɗin yayi ba. Kalan takaici ta yi wa Ahmad na irin abin da yayi. Ta rasa Ahmad wani irin mutum ne da baya ɗaukar shawara da nasiha. Idan ba haka ba, da Ahmad ya nemi sun daidaita da Minal ba tare da an ji kansu ba. Ahmad kuwa bai yi zaton Minal za ta ƙara kai ƙararsa wajen iyayensa ba, ganin gargaɗin da ya yi mata, amma saboda ta nuna masa ita take da iko da kanta, shi yasa ta faɗa musu, har aka kira shi ana son ƙure shi. Cikin tsawa daɗi ya ce, Ahmad, ba kai nake tambaya bane kai min shiru? Dago kansa yayi ya kalli daɗi, ganin yadda daɗin nasa ya ƙara tamke fuskarsa alamar babu wasa. Hakan yasa ya sha jinin jikinsa dan ya san hukuncin da daɗi zai masa ba zai masa daɗi ba. A sanyaye Ahmad ya amsa masa da cewa, daɗi, ni lokacin da Minal ta tambaye ni za ta koma aiki ban nuna mata na amince ba, kawai yau sai na ga ta shirya za ta tafi, shi yasa na hana ta zuwa. Kuma ni daɗi gaskiya a ra'ayina matata ba za ta yi aiki ba. Ta faɗi nawa ne kuɗin albashin nata zan dinga biyan ta duk wata akan dai aikin da za ta dinga fita kullum tana yi. Cike da jin haushin Ahmad tare da kaicin Sadadi ya ce, yayi mai gida, wato baka son matarka ta yi aiki ko? Saboda takamar kai ne ke da iko da ita, shi yasa kake son dakushe mata baiwar da Allah ya yi mata na taimakon mutanen da take yi ko? In ka san baka son ta yi aikin, me yasa tun kafin a yi auren ku baka faɗa ba sai yanzu? Ka san dai Minal ba dan kuɗi take yin aikin nan ba, sai dan kasancewar tana son amfanar da mutane ne da taimakon su akan abin da ta karanta. In kuɗi kake takama akan cewa zaka dinga biyan ta a kuɗin mahaifinta, kai ba komai bane. Kaga kenan baka da abin da zaka biya ta da shi, saboda kana so ka kunyata ni a gaban yarinyar nan, shi yasa ka fito da wannan hanyar na hana ta zuwa aikinta dan ka kuntata mata ko? In ban da mahaifinta mai fahimta ne da sauƙin hali da hangen nesa, wallahi da a lokacin da ta gaya masa abin da ka yi mata zai iya ɗaukar mataki a kanka don ganin farin cikin ‘yarsa da kuma ƙwatar mata ‘yancinta na irin son da yake yi wa ‘yarsa, amma bai yi haka ba saboda shi mutumin arziki ne. A gabana suka yi waya ya kwantar mata da hankali tare da yi mata nasiha akan ta ci gaba da yi maka biyayya akan dukkan abin da ka umarce ta da shi, tare da nuna mata ta haƙura da aikin tun da dai baka so, duk kuwa da yanda yake son abin da ‘yarsa take so saboda biyayyarta da kuma hankalinta. In banda a gabana ta kira shi, wallahi na san Alhaji Sani ba zai taɓa tunkara ta da wannan maganar ba, ko kuma kai ya tunkare ka akan hana Minal ɗin zuwa aikin da kai saboda kawaicinsa da kuma sanin ya kamatansa. Amma duk wannan bai sa ka yi tunanin hakan ba.
Ka yanke wannan hukuncin ba tare da ka nemi shawarar mu ba, saboda kai kake iko da kanka ko? Ahmad, umarni nake baka, ba wai shawara ba, akan ka bar Minal ta koma wajen aikinta. Don hana ta da kai babu abin da zai kare ka da shi. Ina da tabbacin Minal za ta tsare mutuncinta na aure da ta san yana wuyanta. Ina fatan ka ji abin da na faɗa maka. Ahmad kuwa bai san yadda zai fasalta ɓacin ran da yake ciki ba na faɗan Minal da ta jawo masa a gurin mahaifinsa. "Zan kiyaye, Daddy, I'm sorry," Ahmad ya faɗa yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa. "Kar ka damu, Ahmad, abin da kawai nake so da kai shine ka kiyaye abin da zai kawo muku saɓani kai da Minal. Idan ma laifi ta yi maka ko kuka samu saɓani, ka zauna ka nuna mata laifinta ta hanyar da ta dace tare da yi mata nasiha. Ahmad, kai namiji ne sannan magidanci, ya kamata ka dinga kwatanta adalci a tsakaninka da matarka. Ba wai ina goyon bayan Minal bane akan wannan aikin da take yi, sai dai ina duba ƙarancin mahaifinta ne da kuma amfanar da mutane suke yi a dalilin aikin matarka. Sannan ita kanta Minal ɗin nutsatsiyar yarinya ce da ya kamata a bata goyon baya saboda aikinta na sadaukar da rayuwarta. Sannan aikin ga hatsari da ke tattare da irin aikinsu na lauya. Ahmad, please, ku zauna kai da matarka, kar ka bari wata baraka ta shiga tsakaninku da Minal. Kai ne babba, ka kama girmanka. Ina mai tabbatar maka Minal za ta baka wannan girma da kake da shi a matsayinka na mijinta. Allah ya baku zaman lafiya." Me yasa ko da yaushe Minal ce silar da iyayensa ke nuna masa ɓacin rai ne, kuma suke yi masa faɗa akan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu? Me yasa mutane a koda yaushe suke goyon bayan Minal ba a sauraron uzurinsa? Wai me yasa Minal ke son shiga tsakaninsa da duk wani wanda suke kusanci da shi ne, tare da ganin laifinsa a kowane lokaci? Waɗannan su ne jerin tambayoyin da Ahmad ya watso wa kansa kenan. Miƙewar Mami ce tare da kiransa ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Sanar da shi ta yi ya same ta a ɗakinta idan zai tafi. Bayan fitarta ne suka ɗan taɓa hira da Daddy kafin ya yi masa sallama ya nufi gurin Mami. Ita ma Mami faɗa ta yi masa gami da yi masa nasiha mai shiga jiki akan hana Minal aiki da ya yi. Ahmad, wanda daman ba wai ya hana Minal aiki bane har cikin ransa, sai dan ya kuntata mata ta gane shi ne gaba da ita. Shi yasa ma yayi saurin na'am da shawarar barin Minal din zuwa gurin aikin, ko don darajar iyayensa da kuma mutuncin iyayenta da yake gani. Abin da ya fi ɓata masa rai shine kiran mahaifinta da ta yi da sunan ta kai ƙararsa da kuma yadda iyayensa suka ɗauki zafi akan maganar. Hakan yasa ya ƙudiri niyyar in ya koma gida sai ya ƙara ja mata kunne akan ƙararsa da take kaiwa, wanda hakan zai iya zubar masa da ƙimarsa. Sai da ya jima a gurin Mami kafin ya yi mata sallama ya tafi. Ko da ya koma gida bai bi ta kan Minal ba, sai da ya wuce ɓangarensa ya gama abin da zai yi kafin ya nufi ɓangaren nata. Samun ta yi a kwance akan tirisita tana daddanna wayarta. Sallamar ma a ciki ciki ya yi ta, wanda ba lallai bane mutum ya ji abin da ake faɗa. Amsawa ta yi ba tare ta ɗago ta kalle shi ba, saboda har lokacin ba ta daina jin haushin hana ta zuwa wajen aikinta da ya yi ba, duk kuwa da kaso mafi rinjaye na damuwarta ya yaye saboda nasihar da abbanta ya yi mata. "Sanda zuwa," Minal ta furta a hankali, wanda tana da tabbacin ba lallai bane ya amsa ko da ya ji abin da ta faɗa. Maimakon amsawar tasa sai ma wani wulakantaccen kallo da ya watso mata, kana ya kira sunanta cikin bacin rai. Shiru ta yi ba tare ta amsa ba, duk kuwa da ta san shirin da ta yi bai kamata ba, sai dai shirin nata ya fiye mata alkhairi akan yin maganar ta. "Dan kin min shiru ai ba zan yi mamaki ba, dan ba sanin mutunci na da girma na kika yi ba. Na ji ƙara ta da kika kai akan hana ki aikin ki da na yi. Ki sani kai ƙara a gurin iyaye babu abin da ke jawo mutum sai zubar da mutunci da darajar mutum. Saboda haka in dai sararki ne kai ƙara akan ƙanƙanin abu ana bin bayanki, to wata rana sai an kai lokacin da kowa zai daina goyon bayanki. A wannan karan kin yi galaba a kaina, zan bar ki ki koma aikin ki saboda umarnin Daddy da ya bani da kuma matsayin Abba a wajena, wanda samke baki yi halinsa ba. In ban da haka da na nuna miki cewa ke ce a ƙasa na, dole ne ki yi min biyayya. Idan kin ga dama ki koma kotun da zama ko ki zama alƙali, sai in san lallai kin ɗauki aikin ki da muhimmanci. Aikin da babu komai a ciki sai danne haƙƙin mai gaskiya, sai ƙarya zalla ne a ciki. In ban da 'yan tsirarin mutane a cikinku da suke kamantawa, amma shine kike nuna damuwarki a kai, wanda ya kamata a ce aurenki kika fi bawa muhimmanci akan wannan aikin naki, amma da yake ba nan kika fuskanta ba, shi yasa aikin ya fi damunki. Saboda haka ma yanzu idan kin yi niyya zaki iya tafiya aiki, wannan ba damuwa ta bace. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine ki guji kai ƙara ta kowane ɓangare, don ba ƙaramin mamaki zaki sha ba. Ina fatan zaki kiyaye abin da na faɗa miki. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira." Minal kuwa lumshe idanunta ta yi saboda yadda kalaman Ahmad suka tsaya mata a rai.
Ta so ta bashi amsar maganganun da yake faɗa mata masu zafi a cikin ranta, sai dai tunawa da nasihar da abbanta ya yi mata da kuma duba matsayin Ahmad ɗin a gurinta ya sa ta daure zuciyarta, duk kuwa da yanda zuciyar nata ke yi mata raɗaɗi. Hakika ta yi murna da barinta aikinta da ya yi, duk da ta lura kamar tilastawar dadinsa ce ta sa shi barinta zuwa gurin aikin, sai dai maganganun da ya faɗa mata su suke mata yawo a cikin kwakwalwarta. Ji take yi kamar ta bashi amsar maganganun da ya faɗa mata ko ta samu salama a cikin zuciyarta, saboda yadda har yanzu take jin zafi a cikin ranta. Saurin controlling ɗin zuciyarta ta yi saboda ta san shedan ne ke ingiza ta, tare da karanta addu'ar neman tsari daga shedan da kuma addu'ar yayewar bakin ciki. Hakan yasa ta samu damar danne fushinta ba tare ta buɗe idanuwanta ba. Ganin hakan da Ahmad yayi yasa ya ja wani dogon tsaki, kana ya fita daga falon. Bayan fitarsa ne Minal ta ji wasu zafafan hawaye suna zubo mata daga idanuwanta. Hannunta ta share, amma hakan bai hana wasu hawayen ƙara zubowa ba. Wani abu ne ta ji ya soki ƙirjinta, wanda hakan yasa ta yi saurin dafe ƙirjin nata. Saurin rintsa idanta ta yi saboda zafin da take ji ƙirjin na mata. Sai da aka ɗauki tsawon mintuna kusan 2 sannan ta ji abin ya sake ta. Tunanin wanda ya kira Ahmad ya yi masa maganar aikin da take yi, don a iya tunaninta ta san kunya da kawaicin abbanta ba zai sa ya kira daɗin Ahmad ɗin ya faɗa masa ba. Ya aka yi daɗin Ahmad ya sani har ya kira Ahmad ɗin ya yi masa magana? Wannan shine tambayar da Minal ɗin ta yi wa kanta. Zuciyarta ce ta bata amsa da cewa ko dai daɗin Ahmad yana gurin abbanta sanda ta kira shi take faɗa masa abin da Ahmad ɗin ya yi mata. Saurin gasgata amsar ta ta yi saboda tana da tabbacin cewa ba abbanta ba ne ya sanar da daɗin Ahmad ɗin, sai dai in yana gurin suka yi maganar. Ganin yadda ta matsawa kanta da tunani yasa ta yi saurin kauda tunanin daga ranta. Koma dai menene, tunda ta samu Ahmad ɗin ya bar ta, ba ta da sauran wata matsala da shi, daman amincewarsa kawai take buƙata ba wani abu ba. Wayar da ta ɗauka ta kira abbanta ta faɗa masa cewar Ahmad ya zo ya faɗa mata cewa ya amince za ta fara aikin. Shi kansa abban ya ji daɗin amincewar Ahmad ɗin, sai dai ta wani ɓangaren hakan bai masa daɗi ba saboda ya san dadinsa ne zai masa magana. Addu'a ya yi mata tare da yi mata fatan alkhairi, kana suka yi sallama. Washe gari kuwa Minal ta gama ayyukan da ya dace na harkokin gida kafin ta ɗauki kiɗin motar ta ta shiga ta bar gidan. Ko ta kan Ahmad ma bata bi ba, duk da kuwa ta ga motarsa a parking space. Ba ta tunanin kuma tana da wata sauran matsala da Ahmad ɗin, wanda a koda yaushe take ƙoƙarin kaucewa dukkan wani abu da zai haɗa ta da shi. Ko da ta je gurin aikin ta, ba ƙaramin murna abokan aikin ta suka yi ba, saboda yadda Minal ke da daɗin mu'amala da mutane da kuma daɗin zama. Haka ranar Minal ta kasance cikin nishaɗi, wanda ta ɗauki lokaci ba ta tsinci kanta a ciki ba. Ko da lokacin tashin ta aiki yayi, tana dawowa gida ta faɗa wanka, tana fitowa ta nemi wasu English wears ta saka. Abu mai sauƙi ta nema ta dafa, kasancewar abinci bai dame ta ba, musamman ma abincin dare. Tun daga wannan lokacin Minal ta fuskanci aikinta ba tare da wata matsala ko damuwa ba. Hakan yasa ta rage damuwa akan matsalolin da ke tsakaninta da Ahmad, duba da kuma yanayin aikinta da yake buƙatar nutsuwa da jajircewa. Yanzu sai ya kasance haɗuwarsu da Ahmad na matuƙar yin wahala, saboda ba lokaci ɗaya suke yin breakfast ba, sannan ba lokaci ɗaya suke dawowa aiki ba. Ko da ya dawo aiki, ba lallai ba ne ya shigo ɓangaren ta, bare har ta sa ran zai ci abincin da ta dafa. Shi yasa ma da yawan lokaci bata cika damuwa da yin abinci mai ɗaukar lokaci ba, don ko da can ta fi son light food, sannan kuma ba ta rabo da yin snacks da su dambun nama da kaji. Ƙarin farin cikinta shine yanda a yanzu ya ba ta dama ta je duk inda za ta je. Tun wata rana da ta tambaye shi za ta je gidansu, ya ce mata ta tafi duk inda za ta tafi, shi ba damuwarsa ba ne. Duk da cewa amsar ba ta yi mata daɗi ba, saboda hakan na nuna cewa bai damu da ita ba, amma sai wani ɓangaren ta tsinci kanta cikin jin daɗi. Ko babu komai ta samu damar in tana buƙatar zuwa inda ya dace ta je ba tare da tunanin ta tambaye shi ba, bare har ya mata wulaƙancin da ya saba. Wannan ya sa idan ta samu lokaci take zuwa duk inda ya dace. Tsakaninta da Mina matar Abdul kuwa abin ba a cewa komai, domin ya zuwa yanzu sun matuƙar saba da junansu, banda wayar da suke yi, ga chatan da suke haɗuwa, sannan jefi-jefi sukan yi wa junansu ziyara. Hakan ya sa abin nasu ya ƙara armashi da kuma kasancewar su wayayyu. Yanzu Minal kusan wata 5 kenan da aure, wanda ya yi daidai da lokacin bikin Yaya Aliyu da ya karatu. Wata 'yar abokin abbansu zai aura mai suna Aisha. Duk da yanayin aikinta bai hana Minal yin hidimomin da suka dace ba a bikin. Hakan yasa ba ta samun wani isasshen lokacin kanta. Tun biki na saura kwanaki 5 aka fara event. Abin da yake bata mamaki shine Ahmad wani irin mutum ne da yake da wani irin murɗaɗɗen hali.
Saboda sanda ta je gida, Mami ke faɗa mata irin gudunmawar da ya kawo, wanda ko kuskuren zance bai sa ya taɓa yi mata magana akan bikin ba, duk da ta san ba saboda ita ya bada gudunmawar ba, amma hakan bai hana ta jin daɗi ba. Abin da ya burge ta da shi shine ganin mutuncin iyayenta da yake yi da kuma girmama su, domin Mami na faɗa mata Ahmad ɗin yana zuwa yana gaishe su. Abin da ta fahimta shine da ita ne kawai baya son zuwa. Ko ma dai menene, in har zai ci gaba da girmama iyayenta wanda ta fi so a duk duniyar nan, to ba ta da matsala da shi. Hakan ya sa Minal ba ta dawowa gida da wuri. Duk event ɗin da ake yi ba ta ga ƙeyar Ahmad ba, sai ran da aka ɗaura aure suka shigo tare da Yaya Aliyu, sai kuma ranar dinner da ta gan shi. Ko da aka tashi, motar ta shiga ta tafi gida, inda ta ga motarsa a parking space. Haka dai bikin aka gama shi cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Abin da ya bata mamaki shine bayan sati 2 da bikin, Ahmad ya shigo ya mata magana akan ta shirya su je gidan Yaya Aliyu. Nan ta ƙara sakankancewa da lamarin Ahmad, wanda baka sanin inda ya fuskanta. Haka rayuwar auren nasu ta ci gaba da tafiya ta kowane ɓangare, babu wani ci gaba da ake samu a zaman nasu. Tun Minal bata saba da zaman kadaici ba, har ta riga ta saba. Sannan ga aikinta da yake ɗebe mata kewa, wanda koda ta dawo ba ta samun wani isasshen lokacin kanta saboda research ɗin da take yawan yi akan cases ɗin da suka sha mata kai. Yau kwana 2 kenan Minal bata ji motsin Ahmad a falonta ba, sannan bata ji karar motarsa ba. Duk da wani lokacin sukan jima ba su haɗu ba. Amma wani lokacin ko bata ji motsinsa ba, za ta ji motsinsa da daddare. Ta yi tunanin ko jin kansa ne ya motsa, sannan kuma maybe yanzu ko yana zuwa wani guri ne shi yasa baya dawowa da wuri. Wannan yasa ta share batunsa, ganin me na damuwa da shi dan ba ta jin motsinsa, tunda shi ma ai ba damuwa ya da zamanta a gidan nasa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.